Waye Police Academy Wudil? Za mu ce Janar Ibrahim Babangida. Waye Aminu Kano Teaching Hospital? Za mu ce Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Wane ne ETT daga Kano, Kaduna, Abuja? Za mu ce Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Waye mana Challawa Gorge Dam? Za mu ce Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Waye ƙirƙiri Road Safety? Za mu ce Janar Ibrahim Badamasi Babangida. In ka zo ka tambaye mu mai Buhari ya wa Kano a shekara 8, za mu ce prison ta hanyar Rijiyar Zaki. Banda ita ba mu san wani abu ba. To namu ma mun faɗi gaskiya a kansa. Sai yanzu saboda Kwankwaso ya ce Tinubu ya karkata akan wani ɓangare da wani ɓangare ba, ai ƙauna Tinubu yake, san Tinubu yake, kishin Tinubu yake. Shi sa ya masa hannunsa mai sanda ya gyara, ba lokacin da ya zama too late to cry ya gaya mishi, a wannan lokacin ba zai gyara ba, amma yanzu yana da ragowar lokaci ya rectify abubuwan da yi wanda ya samu success ya improve. Abin da Kwankwaso yake nufi kenan. Saboda haka babu wani mutum mai san Tinubu wanda ya fi Kwankwaso. Waɗannan munafuka da suke haɗuwa su yi ƙarya, su cika baki, su zagi mutane, wanda mun gaya musu ba za su ci zaɓe ba, sun ci zaɓen. Na gaya a ai ko Kumbotso da aka faɗi zaɓe, billahi lazi la ilaha illa huwa, Ubangiji yana ji na, kun san na san Allah, ba zan rantsuwa da Allah kan ƙarya ba. Ina sana aka faɗi zaɓe a Kumbotso. Ai da cikin oba nake na yi ne ko na ya bana dan na zo ko sama da ƙasa za ta haɗu sai na juya na yi. Akwai inda na je na ɗaga wani hannu? Eh, abin da na tara mutane na na gaya musu, tun da an ce waɗannan marasa kunya yara su ne lidoji, su za su ci zaɓe, to su zo su ci zaɓe mu gani. Ba za mu yi aiki credit ɗin a ɗauka a ba wasu ba, in sun isa su ci zaɓen. Amma ni akwatita zan kare ta, inda wanda ya isa izo ya kada ni akwatina. In an kada ni akwatina, na ce na daina siyasa. Ko ba haka na gaya muku ba? Na ce duk wanda ya isa ya zo ya kada ni akwatina. An iya kada ni? Na ci ko ban ci ba? Eh, amma Kumbotso ai sakin ta muka yi, muka ce a ƙyale jama'a su zaɓi wanda suke so. Sun zaɓa ko ba su zaɓa ba? Sun zaɓa abin da suke so ko ba su zaɓa ba? Ko muna sani. Amma mu zaɓe plan shida nake masa: A, B, C, D, E, kai wata rama ma har F nake kaiwa. Amma a wannan karan ba plan ɗin da ne. Duk shirin da za a yi a tashi zaɓe, ai na shiga gun zaɓe da shi. Ko ba sai na faɗa ba, wanda suke gun ajiya tambaye. Amma abincin ma da na kawo na sama da mutum 2,000 sha ne, kowa a bashi. Kowace jam'iyya mutum yake a bashi. Ruwa ba ku san adadin wanda aka kawo ba, kowa ta aka yi a bashi. Abin da aka muka ce kawai akwati na ba mai iya kada ni, amma ragowar guri ido babu. Marasa kunyar sai ga su, ran kai daɗe mu kaza, rigima ta zo, a zuwa taimake mu. Na sha kan me zan taimake ku? Kowa zai taimaki kansa. Amma ba cika baki da surutu da rashin kunya ita ce a bari ba. Duk wanda i isa, za mu yi zaɓe kwanan nan na Bagwai da Shanono, to a fara gwadawa daga nan. Duk wanda uwarsa ta ɗiga ma jini izo ya ci Bagwan ko Shanono in ba ku. Ai kun san mu, mun san ku. Lalin wada ai shi ya san kuɗin gajere. Mai tallan gishiri ice a shiga ruwa, mai tallan yalo ne zai ce a zo a buka a ruwan a ganin uban waye zai narke. Kai gishiri ne a kan mu, yalo ne a kan mu, to mu shiga ruwan mu kuma duk bagayen da mutum zai ƙarya ike, wallahi mun san lalle, mun san kuka. Ka san tantance ne mai da kuka sai kwararre ko? Amma lalle ka kaɗa ka sha za ka mutu, kuka in ka kaɗa ka sha za ka samu lafiya. Domin mun san lalle, mun san Saboda haka duk ƙaryar ka kallon ka muke, gaba muke so a so. Kuma Kano ta Kwankwaso ce, Arewa ta Kwankwaso ce, kuma Kwankwaso Nigeria ma tasa ce da yardar Allah. Kuma abinda nake kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba shi da masoyi da ifi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yi ƙoƙari ya kauce haushin karnuka, i kalli abin da Kwankwaso ya gaya masa, i gyara, isa tafiya a saiti. Kuma ba shi da wani mutum wanda zai iya haɗa kai da shi a samu nasara fiye da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka abin da nake jan ku hankalin mai girma, saboda ni na isan ba shugaban ƙasa shawara. Kun san dalili? Ni president ne kani, mu muka zaɓe shi, ni national delegate ne. Kwanan mu 2 muna harkar zaɓensa, kuma mu muna cikin waɗanda muka haɗa generation yadda ƙuri'a ɗaya ba za ta karkace masa ba a zaɓen firamare. Saboda haka tun da mu muka zaɓo shi har ya shiga takarar shugaban ƙasa, to mun isa mu ce abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne, don kowa ya bai fi mu sai ba a cikin tafiya, don mu ne national delegate. Saboda haka Kwankwaso shine Arewa. Duk wanda yake so lissafinsa ya cika a cikin siyasar Najeriya, kowaye shi sai ya haɗa kai da Kwankwaso. Kuma mu ba mu da option. Duk inda mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso isa kafa, za mu sa kafa. Abinda ya ce a yi a siyasance shi za a yi. So da mun tabbata mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai lissafi, mutum ne mai sanin mutuncin ɗan adam, mutum ne da gaskiya isa a gaba, mutum ne da yake kishin al'umma, mutum ne kuma da duk lissafin da zai lissafa bai taɓa lissafi lissafin ya tafi kan son zuciya ko kuma rashin mutunta ɗan adam ba. Saboda haka muna nan muna sauraron umarni. Kuma nan Kano dama kaman kumbo kaman katanta. Kwankwaso ya haifi ɗa, Injiniya Abba Kabir. Allah ya sa gwamna yana aikin alheri irin na Kwankwaso. Allah ya sa gwamna ya riƙe amana kamar yadda Kwankwaso ya riƙe amana talakawa. Allah ya sa gwamna ya sa Kano a saiti kamar yadda Kwankwaso ya sa Kano a saiti. Saboda haka muna godiya mai girma gwamna, a ci gaba da biyayya ga jagora, a ci gaba da riƙe aƙidojin jagora, a ci gaba da tafiya kan layin jagora. In Allah ya yarda, in Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, bayan ya gama kuma kai za ka yi taking over, kai ma ka tafi shugaban ƙasa. Na gode, Allah ya mai da ku gida lafiya. Kuma ina tabbatar muku da cewa kun yi farin tunani, kun yi farar dabara.